Guys Ogani, Bisai Wahab. Ai na dawo malam, na dawo. Na dawo mana. Ina tan suna ta ban dawo ba. Wallahi tallahi.
Karya ne, oga ya dawo gida Najeriya. Wa ya gaya maka a can nake wai kai Algeria? Na shigo hip hop ta buɗe mun ƙofa. Na sani rap ya faɗa mata bai shirya karɓa na falla mishi ƙofa. Amina, na sani kina kaunana kan masoyayyar dan buri da banana. Ban sanya aka ba kika sacen zuciya na. One day ki amince zo gidanku soyayya baby. Omande wata yarinyar na kira ta ko waiting. Ni a soyayya gaskiya ne, I hate waiting. Wai ihu nake mata a wayanta, yarinyar da zaka aura za ta rena ka ne sai ka batta. Ki bar gani na ce mata suna mun wulakanci a waƙa, gobe ke ne wulaƙanta ni baby. Yiwuwar haka ni celebrity ne, ni DJ Karobin din farin jini ne da ni gunya mata kamar kwakumeti. Gani baki amma ban shiga cosmetics, bai yi damuwa ku dai ina shafa wai mai na bleaching.
Ke ni da ke baram baram, buri na auren ki man, tunda baki so na ki banni man, dai da so ganki man, ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset. Guess who got it make sense. Ba zan zage ki ba kawai, I have sense.
Eh, oga ya kuma international love. Ni da ne soyayya da 'yan mata 999 a ƙasa tara man 19. Ke ni ba Garba bane, Garba na gane yana sabo ke shi ba Hausa bane.
'Yan mata na
Dija, Tiwa Saba Nigeria ho, Rihanna, Taylor Swift a America ho, I don't forget Gambia in Ghana ho, Priyanka, Bipasha in India ho, Tiana, Nicki Minaj in New York ho, Uchan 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 in China ho, Rahama, Mufida a Sudan ho.
Ke ni da ke baram baram, buri na auren ki man, tunda baki so na ki banni man, dai da so ganki man, ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset.
Guess who got it make sense. Ba zan zage ki ba kawai, I have sense.
Ke ni da ke baram baram, buri na auren ki man, tunda baki so na ki banni man, dai da so ganki man, ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset.
Abbas. Abbas! Abbas. Karfe nawa yanzu? Karfe nawa yanzu? Ina ka je ƙarfe 1? Ina ka je ƙarfe 1 na dare?
Na ɗan je dubiya ne sai kuma na biya wurin birthday party ɗin Bilal.
Dubiya ƙarfe 1 na dare. Abbas, barin gaya maka. Allah ya mun arziki. Allah Ubangiji ya mun sutura. Ya tara mun dukiya. Ya mallaka mun kamfanoni a hannuna.
Amma ban da matsala a rayuwata in ba kai ba. Na gama aikin gwamnati na lafiya tun daga mataki na farko har zuwa na 17. Na kai wani matsayi a rayuwata. Ina zaune lafiya a garina da ƙasata har unguwata. Amma ba ni da tashin hankali a rayuwata wanda ya wuce ka. Amma ka tsaya in gaya maka, in ba ka jina ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka yanzu. Kaga duniyar nan da muke ciki ta ishi kowa riga da dogon wando har da hula. Duk wanda ka gani a rayuwar nan, komai lalacewarsa, wanda suke kwanan titi, wanda zai mutu ya zama gawa a cikin bola, waɗanda suke kwana a ƙarƙashin gada, kowa ka gani uwa da uba su suka haife shi. Irin yadda ya ɗau rayuwarsa haka nan ta kasance masa. Don haka ina gaya maka, inda duk ka ɗauki rayuwarka to haka nan za ta kasance maka. In ka ji abin da na gaya maka ya ma amfani shi kenan, in baka ji ba ruwanka. Ta shiga wani shi.
Kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba. Abbas halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara ka yi tunani. Ita duniya su tuna ausa ba'una ce dole za mu kwanta. Ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana.
Me ya faru nake ta jin kuna ta hayaniya a falo? Ni bacci ya fara ɗauke ni ma ɗan hayaniyar da na ji ne farkar da ni.
Hajiya Amina, wannan yaron Abbas shine ɗan da na haifa a cikin cikina. Shine ɗan jinina. Ina matsayina ɗan mutanen kirki, ɗan tarbiyya, wanda na gaji ilimi gaba da baya. Amma ɗan da na haifa a cikin cikina ba shi da abin da ya sa a gaba sai dai yawon kula. Ba zai dawo cikin gidan nan ba sai ƙarfe 2, ƙarfe 3. Yana can tare da 'yan iska. Ke da kike a matsayin mahaifiyarsa bai ɗauke ki da mutunci ba. Ni ɗin ma da na haife shi bai ɗauke ni da mutunci ba. Wannan yaron me yake nufi da ni ne? Ko dan yana ganin yaron nan mahaifiyarsa ba ta da rai ne. Ke da kike a matsayin mahaifiyarsa bai ɗauke ki da mutunci ba. Ni da na haife shi a cikin cikina bai ɗauke ni da mutunci ba. Yaron nan me yake so? Wani hali yake so ya shiga?
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka daina ɓata ranka akan maganar Abbas. Ka dinga barin muhimman abubuwa kana hayaniya da yaro kullum Alhaji. Me yasa ba za mu ci gaba da addu'a ba? In Ubangiji ya so sai ya shirya mana shi. Ba shi kaɗai ba ma da duk masu hali irin nashi, Allah ya shirye su gaba ɗaya. Amma dan Allah Alhaji ba na so kake sawa kanka damuwa akan maganar yaron nan. Har wani ciwo ya je ya kama ka kuma ba wuya yanzu a ce ɓacin rai farin jini, hawan jini ya kama mutum. Allah ka yi haƙuri da halin Abbas. Allah ya shirye su. Allah ya shirya mana shi. Ni nan na kwanta ina jiran shigowarka sai na ɗan bacci ya ɗauke ni kuma can sai hayaniyar da ake ta yi a falon kai da shi kuma sai na farka na jiyo kuma ce Alhaji baya barin maganan nan haka kullum sai ka biye mai. Dinga haƙuri dan Allah.
Iyaye burin su samu ɗa na gari, sun baka tarbiyar da za ka yi fahari.
Tun kan ka girma kai kaɗai suke nazari. Ciwon ka nasu lafiyar kake ƙudiri.
Me nake gani irin wannan? Abinci da manja manja a ciki? In baki iya girki ba kawai ki faɗa ki ce baki iya girki ba mana.
Ya haƙuri Abbas. Wallahi na manta sai ne mis ɗin manja da man gyaɗa ne girkin da shi. Na manta ba ka son manja. Amma ba damuwa, ka kai wa mai gadi ya ci tunda shi yana cin manja da man gyaɗa. In ya so sai in dafa maka mai man gyaɗa zalla.
What do you mean? Ni zan ta jira kenan har sai lokacin da kika ga ma kika sake girka min abinci sannan in ci. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Ko mahaifiyar da ta haife ni tana lallaba ni ta dafa min abin da nake so. Tunda ni ba bare ba ne a gidan nan da ubana a gidan nan. Fi sabilillahi. Saboda kina ganin kawai baki haihuwar mahaifina ba shi yasa kike ta min irin abubuwan da kika ga dama. Wannan ba daidai ba ne, kar ki ƙara min irin wannan abinci da manja wallahi. Ko dan kawai saboda baki san daraja haihuwa ba.
Haba Abbas. Abbas, me sai sa kowane lokaci sai dai kai min gorin haihuwa? Hmm? Ai ya kamata in ci darajar mahaifinka. Na gaya maka kuskure ne sai in sake maka wani.
To ƙarya na faɗa, haihuwa siyan tumatir da tattasai ne ba ta ki ce ki je ki siyo? Ai ba ƙarya na faɗa ba yi.
Abbas, Abbas, ka kiyaye ƙarshenka, ka tuba Rabbu za ya yafe ka. Tunda kai farko kana da ƙarshenka, a kusa ko a nesa sa tunaninka. A gari kafa ana yaban mahaifinka, mene yasa Abbas ka
Da ni nake bawa kaina haihuwa. Ya kamata in ci arzikin aurenka da nake yi. Amma ba ni da kima, ba ni da daraja a idon Abbas. Yana kallo na ne tamfar wani gulando, wani gyambo da yake a jikinsa, haka yake kallo na. Why?
Hajiya, Allah bai bani haihuwa ba in ba Abbas ba. Inda kamar a ce Abbas ɗan kirki ne, to da zai yi miki duba a matsayin uwar da ta haife shi. Dalili, yana ɗan shekara guda uwarsa ta waɗa ta mutu. Bai san gumin uwarsa ba, gumin ke sani. Uwarsa ba ta ci kashinsa, ta ci fitsarinsa, ta ba shi tarbiyya tun yana ƙarami ba. Sai ke.
Amma ai bai ɗauke na uwar ba ko?
To amma da yake ba ɗan kirki ba ne, kin ga hakan ba ta samu ba. Sai yake miki kallon tamkar ƴan wanke-wanken gidan nan ba matata ba. Amma abin da nake so da ki, ki yi haƙuri. Domin dukkanin abin da Abbas ya yi miki, ni da kaina bai wuce irin wannan ɗin ba.
Ni da abin ma a ce a iya haka ya tsaya ma da sauƙi. Amma abin nasa ya wuce ma tunani na gabaki ɗaya. Ya yake so in yi ne in Alhaji?
Zaka ta Hajja. Duk abin da zaki ce Abbas zai yi, to zai yi fiye da abin da zaki faɗa. Ba na son ki sake fitowa da wani abu da zai dunzuma zuciyata dangane da Abbas irin yadda zai yi miki a matsayinki na matata. Abin da nake so nan haƙurin da kika saba yi, ki yi shi. Zan haɗu da shi, idan na haɗu da shi ba za a sake yin irin wannan.
Gaskiya Nura da sai adawanci.
Na me?
Idan ba shashanci ba. Ta za ka je ka bari mace ta ɗauki ciki tsawon wata 3 ka bar shi ba tare da ta sanar da kai ba har gashi dare yana ƙoƙarin ya yi maka.
Gaskiya a gasi ya yi shirme. Da ya kai kanshi soyayya gaba gidajiyar yarinya.
Ai ya ma wuce shirme.
Wannan dalilin yasa Abbas ne wa kaina babban farashi. Ko zan yi lalata da ƴa mace sai na tabbatar da darajarta ta kai ƙolin ƙoli. Wallahi.
Ai na sani ba na jin kan mutumina.
A to ai ne ni babba ne ai. Wallahi tallahi. Shi za a yi.
Hey bros.
Abu.
Ba bare. Eh, ya yi ci. Ai malam, duniyar nan ba na ƙarya ba gani. Bikin ziko ne ina gaya ma. Kai wani tsawon ƙarya ma ina gaya ma. Mata 30 aka gaita, maza 10. Allah. To ba gashi kana gani ba.
Kana nufin kenan kowane namiji ɗaya da mace uku kenan?
Akwai da dama da kuma eh.
To ba wannan ba ba. 'Yan matan da aka tara kajin Hausa ne ko kuma agric ne?
Na, ai mis aka yi. Tumina.
Allah.
A to in ka fi son na gona, to in kuma ka fi son na Hausa. A ranar za a so shi ne.
Kai!
A to.
Kyoki har da ta kwanciya.
A za a so shi ne ina gaya ma tun daga Laraba. Allah. A to har Sunday.
Till down.
Abbas, Allah Ubangiji baya daina canja wa mutum halitta har sai ranar da ya karɓi numfashinsa. Allah Ubangiji shine mai iko akan komai. Shi yake da iko ya ba wa mutum haihuwa, shi yake da iko ya hana mutum haihuwa. Saboda haka Ubangiji shine ya hukunta in kasa samun haihuwa sai kai kaɗai ƙwaya ɗaya. Shi ne ya hukunta mahaifiyarka da ta haife ka ta sake samun haihuwar wani sai kai kaɗai ƙwaya ɗaya kuma ta wadda ta mutu. Kuma na son gaya maka, wannan abin da ka yi wa matata wacce ka kasa ɗauka ta zama ita ce mahaifiyarka, to ba ita kaiwa ba, kuma ba ni kaiwa ba. Sarkin da ya halicce ka, ya halicce ni, ya halicce ta, shi kaiwa. Domin shi ne yake da ikon ya ba da haihuwa ga wanda iso kuma ya hana haihuwa ga wanda iso. Al'amura suna nuna cewa tarbiyyar da na baka ta addinin musulunci kwata-kwata bata shiga cikin zuciyarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa birru aba'ukum tabarrukum abna'ukum. Ku bi iyayenku, lalle in kun bi iyayenku ƴaƴayenku za su bi ku. Hajiya Amina dole uwarka ce domin matata ce.
Abba, ni fa wannan tsangumar da tsanar da anti ta yi min fa ya samu asali ne saboda ba ta haife ni ba. Amma idan ba haka ba, ta san ba na son girki da manja. Ta yaya za ta dafa abinci da manja? Eh, sannan idan bai alfahari da abincin gidan mahaifina ba, da na wani gida zan yi alfahari da shi? Gaskiya kamata a ringa tsawatar mata.
Wannan sakarci ne. Wannan abin da kake faɗa shashanci ne. Kamar ka ai ka wuce a ce sai ni zan ciyar da kai. Nauyin da shari'ar addinin musulunci ta ɗora min ta in ciyar da kai ta wuce domin ka balaga. Na ɗauki nauyin karatunka tun daga firamare har jami'a. Na sama maka aikin yi wanda zai amfane ka, ya amfani waninka ma. Na koyar da kai tarbiyya irin ta addinin musulunci, na koya maka ilimi irin na addinin musulunci. Wani haƙƙi kake bi na yanzu? Babu shi. Idan ka ga an dafa abin da baka so ka ci a cikin gidana, ka tafi ka je ka sa kuɗinka ka sai abin da ranka yake so ka ci. Tunda ba haƙƙina ne ci da kai ba. Daga yanzu kar ka sake mata irin wannan abin da ka yi mata. In ku ka sake yi mata, zan mummunan ɓata maka, za mu sa kafar wando ɗaya ni da kai, kuma ka san in mun sa ba za ka ji daɗi ba.
Gaskiya dai Abba ya kamata.
Kai, kar ka sake cin komai.
Ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana kan duk halitta, ga rayuwa mai juyawa. Shi alkhairi daga Rabbana yake, sharri ai daga shaiɗan ne. Ita ƙaddara karɓar ta dole ne, ka ƙara haƙuri ci jarrabawa.
Rayuwa hakan ta gada.
Salamu alaikum.
Ƙara dan muke tauhidinka
Sannan Alhaji. Ya sannu. Ina gajiya.
Mai gadi ya aiki?
Alhamdulillah Alhaji.
To alhamdulillah.
kar kai masa.
Mai gadi, mamaki nake yi. Jiya misalin ƙarfe 2 na dare, bayan na yi nawafili laili na dare da nake yi, sai na leko, da na leko sai daga alamun kamar ƙyauren wannan gate ɗin ƙaramin nan a buɗe yake. Shin me yake faruwa ne?
Ai matsala ce Alhaji, wallahi duk tana gurin Abbas.
Abin da na tambaye ka na ce, menene yake faruwa har in ga ƙofa ta gida ƙarfe 2 na dare a buɗe?
Domin baya tashi dawowa gidan nan Alhaji sai misalin ƙarfe 2:30, ya yi wurin dawowa da wuri, wallahi shine ƙarfe 1:30 Alhaji.
Gidan nawa ne ake kaiwa ƙarfe 2 na dare ba a rufe ƙofar gida ba? To daga yanzu da zarar na dawo ƙarfe 11, ka tabbatar ina cikin gida, ka rufe min ƙofa. Duk abin da zai yi kar kai da ka buɗe min gidana. Idan ka bi wannan ka kuɓuta a cikin laifi. In baka aikata wannan abin da na gaya maka ba, to kana cikin laifi. Domin na sharɗanta maka cewa ka kula min da gidana, baka kula da shi ba.
Ta Alhaji.
To ka dai gane abin da na gaya maka.
Ba komai. Ba to madalla.
Gidana ba kasuwa ba ne, kuma gidana ba hotel ba ne. Da za ka dinga shigo min cikin gidana duk lokacin da ka ga dama. Ba za ka shigo min cikin gida ba sai ƙarfe 2, ƙarfe 3. Duk lokacin da ka ga dama shi kake shigowa cikin gidana. Tuna gaya mai gadi, in dai ka shigo cikin gidan nan, in dai ka to, na gaya mai gadi, in dai ka zo za ka shigo cikin gidan nan ka haura 11:30, to ya hana ka shigowa. Kuma duk abin da yi maka ne masa izini.
Abba ka yi haƙuri. Wallahi ina wurin abokanai ne muna hira. Ban san lokacin ya shararce haka ba. Amma ka
To in kai kana shararantar da lokacinka a banza, ni lokacina yana da muhimmanci a wajena, yana da muhimmanci. Saboda haka na gaya wa mai gadi, duk lokacin da ka tsallake 11:30 baka shigo cikin gidan nan ba, to ya hana ka shigowa, sai dai ka ji can inda ka ji yawon naka ka kwana a can. Amma ba dai ka shigo mu cikin gidan nan ba.
Abba, ka ga irin wannan damar da kake ba mutanen da ba su da wani muhimmanci a cikin gidan nan, wallahi shi yasa suke ta raina ni. Ta za a ba mai gadi irin wannan damar?
A raina ka? Kai wani mutunci kake da shi da ba za a raina ka ba? Bayan ka zubar da mutuncin naka a ƙasa, kowa ina iya takawa. In tambaye ka, me isa shari'ar addinin musulunci take hana mutum ya aikata ba daidai ba? Ai don ta kare mutuncinsa ne. Don ta kare mutuncinsa a duniya, ta kare mutuncinsa a lahira, shi take cewa abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, amma ba don ta amfana da wani abu ba. Ya yanzu kai zaton kanan da kake har wani kallon mutunci mutane suke maka. To bari in gaya ma, ko fita kai waje kaga amma kallon mutunci ba kai ake kallo ba, ni ake kallo. Amma kai naka mutuncin ka riga ka sayar shi a kasuwa. Ka ji dai na gaya maka. In kuma kaga babu hali gidan na gaba ɗaya maka kunci, kar ka saki shigo ciki. Amma wannan shine ka'ida ta, 11:30 zan kulle gidana. Duk lokacin da aka ji girman muryata tana tashi a cikin fushi, kai ne ka harzuka ni. To dai ka ji abin da na gaya maka.
Allah ya yi wa inda rasuwa. Suka ya mu ciwo sai mutuwa suka gaya.
Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Allah ya mata rahama. Allahu akbar. Hajiya Amina. Haƙuri zaki. Ki daina kuka. Addu'a zaki yi mata. Tsakaninki da ita kawai yanzu sai da addu'a. Saboda kullum nafsin za'iqatul maut. Dukkanin mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Ita da ta mutu ba ta yi sauri ba. Mu kuma da muke nan yanzu ba mu yi jinkiri ba. Duk da cewa dai an sani mutuwar mahaifiya aba ce mai ɗaci a cikin zuciya, ba abu ne ƙarami ba. Amma babu abin da za a yi illa mu yi mata addu'a, ita ce tsakanin sai kuma ki riƙa abubuwa a cikin zuciyarki. Irin rashe-rashe da duniya ta yi a baya, irin manyan mutane wanda kuma an haƙura. Ubangiji Allah ya ji kanta. Allah ya mata gafara. To yanzu to sun gaya miki yanzu a ina za a yi jana'iza? A Yolan za a yi ko a ina za a yi?
Kafin na yau a ce min a Jimeta za a yi mata jana'iza.
To shi kenan. Sai mu shirya mu tafi, ko dai ba mu riske jana'iza ba dai za a gama mun ji da wuri-wuri. Eh, Ubangiji Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata.
Na wuni?
Lafiya lau.
Ya ƙara haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Allah ya gafarta.
Amin. Gaske mun ga.
Da lafiya.
Abbas, za mu tafi gidan gaisuwa nan amma ba za mu dawo ba sai mun kwana 7. Abin da nake so da kai shine ka kula da duniya. Ka sani cewa ni ubanka ba sai ina tare da kai Allah yake tare da kai ba. Duk inda ka taka, duk inda ka taka ka je, ko numfashi ka yi, rafata ainihin Allah Ubangiji yana tare da kai. Da nasin Alƙur'ani. Saboda haka ka kula, ba wai sai ina nan ne za ka gyara tarbiyyar ka ba.
An gode.
Amin.
Abu dama ina sa ɗan nemi wata 'yar alfarma ne. Ina sa ɗan bani kuɗi 200,000 saboda injin mota ta ɗan samu matsala, sannan kuma ina ɗan ƙarancin kaya, ina ɗan son ɗan sayi kaya. Kuma na ɗan tashi yau sai ga an mun text cewa ina da matsalar BVN, kuma ina son ɗan amfani da kuɗin. Sai bari ɗan.
Abbas, ba zan sake baka kuɗi kyauta ba. Saboda a baya na babbaka kuɗi kuma na sakar a baya na babbaka kuɗi kuma na samar maka aikin yi. Idan kai aikin ka samu, me kake yi da kuɗin? Idan wani kuɗi ya fito daga wajena yanzu ya zo hannunka, sai dai in baka rance, domin halal ne rance tsakanin ɗa da uba. Tunda kana da matsala, ka samu number account na abokinka, ka turo min ya so sai in yi ma posting. Turo shi sai ka karɓa abin da ka za ka karɓa.
Ba matsala insha Allah. So ya kai zan turo ma account ɗin. A gode, Allah ya tsare.
Yawa.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Masu gida nake nema.
Oh, masu gidan ba sa nan, sun yi tafiya, an musu rasuwa.
Allah sarki.
Wallahi an musu rasuwa.
Dama wajen Abbas na zo.
Abbas? Eh, Abbas yana nan, sai dai masu gidan ba sa nan su.
Eh, dama wajen shi na zo, ba wajen masu gidan.
Wajen shi?
Wajen shi.
Da girman ki baiwa Allah. Mace gingime miya da ke kice kin zo gurin Abbas ƙato saurayi da shi a cikin gida? An ce masu gidan ba sa nan, da Hausa fa muke maganan nan, na ce miki ba sa nan, ke kuma kike so ki ce wai za ki je gurin Abbas. Ba sa nan, ki bari in suka dawo ki zo he ku haɗu da Abbas din a falon Hajiya ko?
Eh to bari in gan shi.
Haba, ɗan ka daɗe. Idan sai ka ce ba da Hausa muke maganan nan ba, mutane kamar ba kwa jin Hausa, an ce miki ba sa nan ba sa nan, ki ta abin nan, ba kamar ba kwa jin Hausa.
Gani na zo gida, mai gadi ma ya hana ni in shiga. Yana ma nema ne yi min magana.
Ya kamata ki san da cewa yau ita ce ranar da nake cika shekara 25 a duniya. Kuma na ware wannan ranar ne saboda ta zama ranar da zan yayi dukkan wani ɓacin rai da yake tattare da ni. Amma ina mamakin da nake ganin saɓanin haka a tattare da ke. Ban san me ke faruwa ba.
Na zata kai gwalalau ne da babu abin da zai raba ni da kai ko ya kawo min cikas a irin wannan rana. Ashe abin ba haka yake ba. Tun daga bakin gate na fara fuskantar wulakanci da ƙalubale irin na mai gadin gidan nan. Gaskiya na yi da na sanin zuwa gidan nan. Na fuskanci ƙalubale da wulakanci daga mai gadin gidan nan.
A'a, me yake nufi? Kina nufin tsaya da kika yi bakin gate sa'in sa kika yi da mai gadi? Kai ban sani ba ai.
Wallahi ba zan sake zuwa gidan nan ba.
A da Allah dakata, ina zuwa. Dan jira. To mana, to to. Ka sani ana gina gida ne da ɗan da yake da uba a cikinsa, ba bare ya zo ya mora ba. Sannan ishi shirewar ka da shinka ya fara yawa. Ya kamata ka bar farin ciki na ya sarara.
Lafiya, me ya faru?
Abin da ya faru ne ya kawo ni gurinka. Ina son ka san da cewa nan ba gidan ubanka ba ne ba. Saboda ka duk mutumin da ya zo nema na ka bar shi ya shiga. Ko barawo ne balantana ya mace.
Ubana fa kace?
Uban naka na faɗa, haifa ta yayi balantana ka ce in sake wani? Ka ji abin da na gaya maka. Stupid. Ya kamata ka kiyaye. Kinga, na je na jefe shi da baƙaƙen maganganu. Ina mai tabbatar miki da cewa ba zai ƙara miki haka ba.
Dakata, baka gama aikinka ba, don baka ma yi komi ba. Ni na zata ma za ka ce min ka rufe shi da duka jikin shi ya gaya mashi.
Duka?
Duka mana.
Abokin abu ne fa.
Na sani.
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Ina mai tabbatar miki da cewa zan iya yin komai domin in faranta miki rai. Sannan kuma wallahi dukkan wanda ya saba miki, na yi miki alƙawarin cewa sai na saba masa. Kin ji?
Karya ne, oga ya dawo gida Najeriya. Wa ya gaya maka a can nake wai kai Algeria?
To yanzu matso kusa.
Na shigo hip hop ta buɗe mun ƙofa. Na sani rap ya faɗa mata bai shirya karɓa na falla mashi ƙofa. Amina, na sani kina kaunana kan masoyiyar dan biri da banana. Ban sanya aka ba kika sacen zuciya na. One day ki amince zo gidanku soyayya baby. Omande wata yarinyar na kira ta ko waiting ni a soyayya gaskiya ne. I hate waiting, wai ihu nake mata a wayanta. Yarinyar da zaka aura za ta rena ka ne sai ka batta. Ki bar gani na ce mata suna mun wulakanci a waƙa, gobe ke ne wulaƙanta ni baby. Yiwuwar haka ni celebrity ne ni DJ Karobin din farin jini ne da ni gun mata kamar kwakumeti. Gani baki amma ban shiga cosmetics mai yi damuwa ku dai dan ina shafa wai mai na bleaching. Ke ni da ke baram baram. Burina auren ki man. Tunda baki so na ki banni man. Dai da so in ganki man. Kin mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset.
So gane to make sense. Ba zan zage ki ba kawai. I have sense. Eh, oga ya kuma international love. Ni da ne soyayya da 'yan mata 999 a ƙasa tara man 19. Ke ni ba Garba bane. Garba na gane yana sabo ke shi ba Hausa bane. 'Yan mata na Dija, Tiwa Saba Nigeria ho. Rihanna, Taylor Swift a America ho. I don't forget Gambia in Ghana ho. Priyanka, Bipasha in India ho. Tiana, Nicki Minaj in New York ho. Uchang, Uchang, Uchang in China ho. Rahama, Mufida a Sudan ho. Ke ni da ke baram baram. Buri na auren ki man. Tunda baki so na ki banni man. Indai da so in ganki man. Ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset. Da so gane to make sense. Ba zan zage ki ba kawai. I have sense. Ke ni da ke baram baram. Buri na auren ki man. Tunda baki so na ki banni man. Indai da so in ganki man. Ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset. Da so gane to make sense. Ba zan zage ki ba kawai. I have sense.
Gaiso gani, na riga na dawo da sababbi ma ke ba. Ai ba na ji, ba na ji, sai kun ji su kawai, ba na ji, ba na ji.
iTunes Music.
Kai, wai a ce yanzu Abbas har ya kai girman da zai ɗauko mace ya kawo ta cikin gida da zumma fitina da ita? Subhanallah.
Hajiya Amina, mai gadi ya gaya mun komai jiya.
Ya sana Alhaji. Sana Alhaji.
A mai gadi, ga dukkan alamu akwai wata magana ko?
Gaskiya ne Alhaji. Amma Alhaji, dukkanin aikin da nake yi na cikin gidan nan, ina so a yi min ahuwa Alhaji, na haƙura da wannan aiki, zan je na samu na nemi wani aikin Alhaji.
Mai gadi, ka kwasan abin da kake faɗa?
Haka yake Alhaji.
Kai da bakinka kake cewa zaka bar aiki a cikin gidan nan? Bayan ka san cewa ni tun da nake ban taɓa ɓata maka ba, kuma Hajiya ba ta taɓa ɓata maka ba, kuma baka taɓa zuwa an yi maka wani abu wanda ka gaya min an yi maka ban ɗauki mataki a kansa ba. Sai haka kawai yanzu ka zo ka ce da ni zaka bar aiki.
Gaskiya ne Alhaji, baka taɓa ɓata mu ba. Haka Hajiya bata taɓa ɓata mu ba. Amma Alhaji, matsala ta ɗaya shine Abbas. Alhaji, wallahi kullum Abbas yana bani ciwon kan da yake damuna, wani har ya jefa min tunanina na in fita in nemi wani aikin a waje ya fiye min sauƙi. Domin Alhaji, shekaran jiya Abbas ya shigo da mata cikin gidan nan, na masa magana akan yadda ka umarce ni, amma abin da ya fito daga bakin Abbas sai zagi irin na cin mutunci. Ƙarshe ce ba gidan ubana ba ne, idan ban fita harkar shi ba zan haɗu da mummunan tashin hankalin da ban san shi ba. Alhaji, wannan ya tsorata ni, yasa na ga ya dace in ƙaurace tun kafin wani abu da zai zo ya same ni a matsayina na talaka.
Mata?
Ƙwarai ku Alhaji.
Mata a cikin gidana? Ya je ya ebo matan banza daga waje izo cikin gidana, gidan sunna, gidan aure, inda aka san tarbiyya da kirki, ya kama 'yan iskan mata cikin gidana.
Tabbas haka yake kullum, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
Kaga ya isa ka.
Har kuma ya ce duk lokacin da yake ce masa kar ya sake, sai ya dinga masa barazana zai doke shi. Har ma ce masa wai ai shi mai gadin ya tafi gidan ubansa, wai ai shi nan gidan ubansa ne.
Subhanallah.
To ta yanke ta gille ta zo ƙarshe. Saboda haka Abbas ya tattara inasa inasa ya tafi ije ya nemi wani uban, amma ba ni ba.
A'a, a'a, ba za a yi haka ba Alhaji. Ya za ka kore shi? A ce ka kori ɗanka ƙwaya ɗaya ka kasa ba shi tarbiyya? To kuma ka kore shi ya tafi, ka san me zai yi? Ko kuma a ƙarshe a ce ni ce ne sanadin ya bar gidansu saboda ba ni na haife shi ba? A'a.
To sai me idan na kori Abbas? Da a ce in zauna a cikin gidan nan ni ina ɗan tarbiyya wanda ya gaji tarbiyya ɗan manyan mutane. A ce ana aikata irin wannan iskancin da shashancin a cikin gidana irin na baɗala. To ai gara a ce Abbas ma mutuwa yi gabaki da aka huta ba ma an kore shi.
A'a Alhaji, ba za a yi haka ba. A kirawo shi, a yi masa barazana da korar, amma kar a kore shi, a yi masa faɗa. Abin da ya bai kyauta ba, Allah ya shirye shi. Amma ban goyi bayan asali a kore shi daga gidan nan ba gaskiya.
Hajiya Amina, har cikin zuciyarki na tabbata wannan magana da kike faɗa kina faɗa ne don ki sulhu tsakanina da ɗana. Amma ke da kanki kina ganin ya cancanci in kori Abbas ba cikin gidan nan.
Kawai a yi haƙuri Alhaji, a bar maganan nan don Allah. Ka yi haƙuri kawai. Babu yadda za a yi sai haƙuri. Allah ya shirye shi.
Kan shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba. Abbas halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara ka yi tunani. Ita duniya su tuna ausa ba'una ce dole za mu kwanta.
Ko yau ka faɗi ka mutu, a ran da ka faɗi ka mutu, a ranar wanda bai taɓa cin abinci ba zai ci.
Ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana kan duk halitta.
Ko yau ka faɗi ka mutu, wanda bai taɓa hawa mota ba, a ranar zai hauta.
Ga rayuwa mai juyawa, shi alkhairi daga Rabbana yake, sharri ai daga shaiɗan ne.
Ko yau ka faɗi ka mutu, wanda ba shi da ko ani, ba shi da ko taro, a ranar zai samu abin da zai tsaya masa a rayuwarsa. Ko yau ka faɗi ka mutu, wanda yake da sha'awar zai saba wa Ubangiji ko kuma yake saba masa, a sannan zai ci gaba da saɓon Ubangiji.
Ita ƙaddara karɓar ta dole ne, a ƙara haƙuri ci jarrabawa.
Ashe kenan duniya za ta ci gaba ba sai lallai da kai a cikinta ba. Mai gadi ya gaya min duk abin da kai.
Kan ta gada ƙara da miƙe tausayinka.
Ka zo ka tara min maza da mata waɗanda ba su san bihin ba, ba su san Ubangiji ya aiko da saƙon manzanta ga Sayyidina Rasulullahi ba. An zo an mai da gidana gidan rawa, an raƙashe, an cashe a cikin gidana.
Abba, abokaina ne fa suka zo taya ni murnar zagayowar ranar haihuwa na, wato birthday party. Me ya gaya maka an yi? Ba fa wani abin da aka yi ba.
To ai wannan birthday party ɗinka da aka yi a cikin gidana shine matsalar. Gidana gidan sunna. A ce a zo gidana a raƙashe a cashe. To kada ka manta, kamar inda aka taru a birthday ɗinka aka raƙashe aka cashe, akwai wata rana da za ta zo wacce ake kiranta ranar da za ka koma ga Allah. Haka za a taru kuma dukkanin abin da ka aikata a baya shi za a taru a wajen zaman makokinka a faɗa, kuma ka san baka isa ka ce wani ranar ba za ta zo kanka ba. Ka buɗe kunnen kan gaya maka ka ci. Daga yanzu Kada wani ko wata ka sake shigo min da wani ko wata cikin gidana ba tare da izini na ba, ko da kuwa kanwar ka ce.
Wato ina gaya ma wata farar ganda na samu.
Ah, Allah.
Allah ina gaya ma, amma ba ina ganin fa zai yi wahala ta ba da kai bori ya hau da wuri.
Wato ni ka san me yake damuna ma kuwa?
Sai ka faɗa.
Wallahi wani abu ne yake tsaya min a zuciya. Tun lokacin da nake yin lalata da mace har yanzu ban samu macen da na yi lalata da ita wacce ba ta taɓa sanin namiji ba, wato virgin. Wannan abun yana tsaya min a zuciya.
Abokina baka da record. Ai wallahi baka da record ina gaya. Ai baka more iskanci ba.
To me kake nufi da wanda record?
Ai wato ka kwantar da hankalinka. Zan ɗora ka kan network. Watar ga Fulani zan kai ka. Kana ji na? Watar ga Fulani zan kai ka. Saboda ka san ni na yarda da Fulani ba da tama kansu. Ba dai akwai data ba?
A kai ma ka san akwai data, excess data ma kuwa.
Wato kana ji? Ai wato su matan Fulani ko kuma ce ma 'yan matan Fulani gaskiya su ne na fiyar da su cewa za ka same su a yadda kake son su.
Allah.
A ai Fulani akwai alƙawari.
Shi yasa nake son ka saboda iskanci gaba ka bashi ba baya ba.
Ai to an dai muka tadda ko ai za mu yi iskanci.
Iyaye burin su samu ɗa na gari, sun baka tarbiyar da za ka yi fahari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sakatare shigo mun.
Ranka daɗe. Barka da yamma.
Sakatare.
An wuni lafiya?
Lafiya alhamdulillah. Ya aiki?
Lafiya lau wallahi. Yawa ga takarda da aka aiko daga Abuja aka ce in baka.
Oh, Allah da iko yake. Takarda ce ta gayyata taro Abuja kuma gobe-gobe. Embassy na America shine yake neman wato manajoji na manya-manyan kamfanonuwa na ƙasar nan zai yi taro da su.
Gaskiya ne.
Zai yi taro da su ne domin a haɓaka tattalin arzikin ƙasa tare kuma da tallafin gajiyayyu. To duk da cewa dai kaga ɗan tsaikon tafiyan nan da na yi shi ne kuma abin yanzu. Gashi kuma an ce gobe ne za a yi.
Gaskiya ne.
So amma dai duk da haka wajibi na ne in je. Saboda me? Saboda M da nake da shi akan in tallafi talaka.
Gaskiya ne.
In kuma taimaka a haɓaka tattalin arzikin ƙasata. Ko kowa bai je wajen nan ba, ni zan je sakatare.
Gaskiya ne.
Sosai kuwa.
Gaskiya ne. Kuma ranka daɗe, bayan kana jimamin rasuwar Musa David ya zo, wannan kayan da ake kai masa ya ƙare. Shi sa kuma saboda kana jimamin rasuwar shi sa ban kira ka a waya ba. Nace in Allah ya kawo ka ofis sai in gaya maka.
Eh to ya yi kyau sosai. To a sakatare duk abin da zai yiwu ai za a yi shi, kuma daman abin da ake ba fasa za a yi ba.
Gaskiya ne.
Eh shikenan, na sallame.
To Allah ya taimaka. To na gode ranka daɗe. A huta lafiya.
Masha Allah. Wa alaikum salam.
Ba kai bacci ba?
Allah ya ban yi bacci ba, ina ta ɗan nazarce nazarce. Eh. Ya Amina, wata tafiya ce ta kama ni zan yi ta gobe goben nan.
Amma ba daɗewa zan yi ba, kwana 2 kawai zan yi.
Tafiya kuma Alhaji? Shi tafiya ce haka cikin gaggawa.
Sakamakon jana'izar nan da muka je Jimeta, muka kwana 6, sai na zo na samu takardu jingim a ofis. Ciki kuma har da wata takarda wacce embassy na America ya gayyace mu Abuja gobe-goben nan, dangane da wani taro da za a yi akan abin da ya shafi kamfanoni masu zaman kansu, kuma ciki har da kamfani na. Kuma sannan shirin yana ɗauke da wani abu da nake da buƙata. Akwai shiri na a tallafa wa talaka. Kuma kin sani yadda.
A wannan kuma Alhaji ba sai ka faɗa ba, ni na sani. To ai gani na yi yawanci in za a yi tafiya akan sa lokaci isasshe a ce nan da lokaci kaza zan yi tafiya, yanzu kuma kawai sai na ji gobe gobe tafiya. Allah.
So yanzu abin da ɗan fi shige min kwanya shine wani jirgi ne ma zan hau a goben. Kin san na so tafiya ne haka nake duk sai in damu.
To Allah ya ba da sa'a, a je lafiya a dawo lafiya. Allah ya tsare. Bari mu zo mu fara haɗa kaya kenan don na san ƙarshen ta sammako za ka yi. To me za a kawo maka yanzu?
A samu dai wani abu mai sanyi amma kuma ba ƙararrawa. Ba fau ba, ba sanyi fau ba.
Alhaji kana gudun mura kenan.
Kan shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za.
To, Hajiya Amina gashi Allah ya tafiya ta. To dai ba abin da zan ce miki. Sai dai in yi miki guzuri na wannan tafiya tare da jan hankali da ƙarin nasiha akan irin abin da Abbas yake miki. Na tabbata Abbas baya kyauta miki ko kaɗan, abin da ya ga dama shi ke miki. Ya manta da cewa ke matata ce, matsayinki matsayin mahaifiyarsa ce. Amma abin da nake fata a gare ki, to Allah do annabi ki kara haƙuri akan haƙurin da kike yi a baya.
Ba komai Alhaji. Ai Abbas yaro ne ƙarami. Har yanzu ganinsa nake ƙaramin yaro a idona. Shekarunsa nawa? Kuma Abbas ɗana ne ai. Wallahi babu komai, kar ka damu.
Hajiya Amina, na gode, Allah saka miki alheri.
Amin ya Allah.
To da ai tunanin da na yi ko rasa zan yi.
Ai ba a yi haka ba Alhaji.
To sai na tuna sai na ga cewa idan mutum ya ɓata ba kamata iya a sake kora shi ba. Kamata ya tsaya a bashi tarbiyya, a jawo hankalinsa kuma a ci gaba da addu'a har Allah Ubangiji ya sa ya shirya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ya shirya mana zuri'a. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Sai mu yi addu'ar Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo da kai lafiya.
Amin saboda amin.
Tsare. Ga akwatin.
Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba. Abbas halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara ka yi tunani.
Wa? Ya mutu? Ha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiga.
Anti. Abin ya anti. Anti. Anti, wai da gaske ne Abba ya rasu?
Ya rasu. Hatsarin jirgi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shiga
Waya!
Shiga uku mun zama marayu. Allahu akbar. Allahu akbar.
Anti, a tsaya anti. Anti, dan Allah Alhaji ya rasu. Dan Allah Alhaji ya rasu anti. Abba ya rasu.
Abbas ba a ƙaryan mutuwa.
Abba ya rasu. Abba ya rasu. Abba ya rasu.
Ko ga wasu babu.
Abba ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne aboki. Samun labarin mutuwar mahaifinka kwatsam lokaci abu ne mara daɗi ga dukkan kowa. Amma sai dai ka yi haƙuri.
Haka ne, dukkan mai rai mamaci ne. Ni ma haka na rasa nawa mahaifin. Babu irin gatan da bai nuna min ba. Lokaci guda ya rasu a sakamakon haɗarin mota. Tun ina ɗan shekara 14.
Abokina, yanzu za ka tsinci rayuwarka a wani ya kamata hankali ya ƙara kusanto maka.
Ka sani dukkan tarin dukiyar da mahaifinka ya mutu ya bari taka ce. Matar mahaifinka kuwa tumunin ta kaba kacal take da shi.
Kada ku damu. Kasancewar ina tare da ku, kuma ba na jin cewar akwai wani abu da zai zo wanda zai raba ni da ku. Ina godiya sosai da irin zumuncin da kuke nuna wa. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ji kan Abba. Hande kam mi heɓi debbo.
Moy.
Ahan. Kin san menene? Kin san an ce bafulatani sai bafulatana. Sannan auren bafulatani sai bafulatana ko? Kin ga iyaye na gaba ɗaya Fulani ne, kuma ina mai tabbatar da cewa ‘ya'yanmu za su yi alfahari da mu idan suka zo suka tarar da mu a matsayinmu na iyayensu Fulani. Idan kika bani dama zan turo gidanku nan da sati ɗaya a ɗaura mana aure. Kuma sisin iyayenki ba za ta yi ciwon kai ba. Zan ɗauke musu nauyin komai.
To duk na ji bacinka. Amma ni sai na ji zancen ya min ƙauri. Anya ko ba na kira inda ku yi zancen nan da ita ba. Kaga abin kunya ne a ce da ni kake wannan zance.
A'a. To karki damu, ai duka ɗaya ne. Babu wani abin da zai gagara. Sai ki sanar da ita.
To shi kenan. In na shiga gida, na faɗa wa innan.
To shikenan. Mu je in taka miki. Mu je, kake damu. Ki daina jin kunya ta, mun zama ɗaya. Zo mu tafi. Mu je.
A'a, ba haka za a yi ba. Kin ga ki bari komai mu bi shi a hankali, mu shirya abun nan yadda zai yi.
Tun fa jiya nake ta miki magana ba kuma kin ƙyale ni.
Kin gane? Dan Allah ɗan yi min minti ɗaya zan kira ki. Abbas, menene yake damun ka haka dan girman Allah? Daga mutuwar mahaifinka ka bi ka tada hankali? Kar ka manta fa inda ya je fa kai ma fa komai daren daɗewa fa zaka je. Menene zai dame ka ka ce lallai sai an siyar da kamfaninnikansa an baka naka kasan? Ka bi komai a hankali mana. A tabbatar da babu wasu masu bin sa bashi, a tsaftace dukiyarsa.
Da Allah malama ki dakata da Allah. Ni dukiyar mahaifina a tsaftace take, sai dai in ke ce babu tsafta a jikinki. Saboda haka kalmominki haka suke fita babu tsafta. Tumuni ne fa kawai naki a ciki fa. Watan kaso 1/8 na dukiyar mahaifina, amma kin asasa bakin ciki saboda kawai abin da za a bani.
To wallahi barki jin gaya miki. Kwalelinki gado na wallahi yafi ƙarfinki.
An raba tarin dukiyoyi masu yawa. Sun faru sun ƙare. Waɗannan ba su tsone min ido ba. Sai wannan 'yan kaɗan. Ina maka tattalin dukiyarka ne. Kar ka rayu a kar ka tashi a matsayin ba mahaifinka, babu abin da zai taimaka maka ka ji daɗin rayuwarka a matsayinka na yaro.
Yaro, yaro yana bayan uwarsa wallahi. Shekara ta 27 ina son ki san da cewa karana ya kai tsaiko a raba dukiyar nan a bani tawa, idan ba haka ba wallahi zan kai ƙararki kotu addinin musulunci.
Ka shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata.
Ke Abu, yanzu kin tabbata wannan yaro Bafulatani ne? Kuma jinsinki ne?
Inna kenan. A radun Allah ba zan miki ƙarya ba inna. Ta ganin yanayin shi kin san shi ba Fulatani ne. Ta ganin yanayin maganan shi ma. Ba Fulatani ne a radun Allah ba inna.
Shi ne ya ɗebo kuɗi wannan masu yawa sai ka ya ɗebo su a tulu? Hmm?
Kai, ka yi inna da wata magana. A radun Allah inna ba kya zuwa binni.
Kai.
A radu.
To.
Da kina zuwa binni kina ganin masu irin ƙaton ƙaton gidajen nan. Sun yi lugan nan tamu.
Hmm?
A radun Allah inna. Baban shi mai bala'in kuɗi ne. Shi ma asalin shi ba Fulatani ne, ishe da shanun shi ikoma riga, ikoma binni.
Eh.
Shi ne yayi kuɗi.
To. To shi kenan. Dama kin san tun da mahaifinki ya mutu na ƙi miki aure. Shi ne nashe ba za mu sai da saniya ba, saboda za mu rigu. Shi ne yanzu kuma Allah ya kawo shi wannan yaro mai kuɗi haka. Kai! Ai kuwa dai shi kenan arziki ya zo har gida da ƙafan shi. Allah min getti.
Kaji inna.
Alhamdulillahi min getti Allah. Wannan kuɗi da yawa suke hakan nan kai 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 kai. Dubure dubure.
Inna kenan. Aradu baki ga motan shi ba.
Ha mota ne da shi?
Kin ga motan shi inna? Aradu inna kake kika gani sakin faɗi inna.
Allah!
Allah zan kai ke inna.
Ayyabi wali min kam. Allah sarki. Abulle, abulle akwai gosi kuɗi wallahi.
Kai inna kai, ai dan aljanna na binni.
Allah.
Aradu.
Kai.
Kai abokina, kai wallahi mugu ne. Ai da na san da wannan ragar fulanin da tantan na manta da cewa akwai wasu mata a duniya. Bari ka ji in gaya maka, yanayinta ya nuna mun cewa akwai tarbiyya a tare da ita, sannan kuma kamila ce.
Ai abokina, na tabbatar ma da cewa wallahi garin nan ba mazanata ba ne ba.
Ah, ni ko na tabbatar ai.
Amma fa sai ka bi a hankali kafin yarinyar nan ta baka haɗin kai. Ka san wanda ba da san harkar nan ba.
Ah, haba da Allah bana dakata. Ai tunda na ɗauki kuɗi na bata, na ga kuma tana fara'a, na kuma lasa mata zuma na a baki. Ai kuma na san da cewa ai na wuce wurin ai.
Ba dai ka riga fulanin ba.
Na shiga.
Ai ka samu.
Ka san ni meye babban burina? Babban burina shine in samu wacce bata taɓa yin irin wannan harkar ba. In ji daɗin rayuwata.
Wala ɗan kama da indomi, yunwa nake ji. Ana ke kama da indomi.
Baki tunani ba.
Wallahi kam. Amma kuma ban yi mamaki ba.
Allah. Ai cewa na yi kawai bari in shigo ba tare da cewar kin san zan shigo ba.
Ikon Allah.
Ina zuwa haka?
Wallahi zan shiga cikin gari ne. Kaga raguwar nono ne ika guna jiya zan je in saida shi.
Ah, to ai ko kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama kuma kin yi kyan kawai. Kin ga yanzu sai in ɗauke ki in kai ki sai wurin sai da nono. Daga can sai mu biya ki ga iyaye na su ganki sai ku gaisa da juna. Kin ga an fara yin sabo kafin lokacin aure ya zo.
Ka ji ka da shan banja. Ƴan ƙauye da ni za ka kai ni gari in ga haka?
A to me a cikin iyayen na ma ai su ma ƴan ƙauye ne. Saboda babu wani matsala mu je kawai.
Allah.
Allah.
Ikon Allah. Yanzu a washen mota za mu tafi?
Ita za mu je dai.
Allah mai iko. To bari in je in faɗa wa inna.
A'a ba sai kin ga. Ba sai kin gaya mata ba kawai mu tafi tunda dama sai da nonon zaki tafi.
Allah sarki.
Ai iyayena ba za su ce miki wai ƴar ƙauye ba ce ki. Tunda dama su ma da ƙauyen suke. Mu je.
Mene yasa Abbas ka ɓata wayanka, ka kama kanka al'umma su shaide ka, ka watsa kanka duk gari a zage ka? Abbas, Abbas,
Ikon Allah.
Abbas.
A bashe na ga gidan babu kowa.
A'a kake dawo ta ɗan je nan makota ne yanzu zaki ga mata dawo.
Yanzu a bashe kan kaɗai ne a gidan nan.
Na ce miki ta je makota zauna zauna. Zauna.
Maƙwabta ta ji a bashe.
Eh.
To a bashe. Ikon Allah. Allah sarki a bashe. Allah mai iko. Yanzu a washe idan ka aure ni zaka kawo ni gidan nan?
A'a kar ki damu. Zan gina miki gidan da yafi wannan ma kyau.
Allah mai iko.
Ƙwarai ma kuwa.
Ka ce wallahi tallahi mu muna can girga. Ba ma ganin irin wannan duniya Allah mai iko. Shi kenan sai in dinga kawo inna tana zuwa tana ganin ɗakin nan.
Allah.
Wallahi.
Ita ma ta karɓa? Ai kar ki damu.
Oh, ikon Allah muna sharara. La ilaha illallah.
Ai zan gina miki gidan da yafi wannan in gaya miki.
A bashe me haka?
A'a ki ɗan yi haƙuri ki ɗan bani lokaci ki ɗan ɗaɗɗaya zan yi kawai.
A bashe?
Ɗaɗɗaya.
A bashe?
Ka shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me
A bashe ka shushe ni. Ka shushe ni a bashe Allah ya isa tsakanina da kai.
Kin ga abu da Allah ki daina wani tayar da hankalinki.
kai shi za ka tarba.
Kwantar da hankalinki aure ki zan yi fa don wannan abin ya ɗan faru me a ciki.
Abbas halin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ne,
Ishe a bashe kai ɗan iska ne a bashe.
babu
Ka lalata min rayuwa a bashe.
kai hattara
Da Allah dakata abu da Allah. Me a ciki dan na ɗan yi wannan ɗan abun mijinki ne wanda zai aure ki dan na ɗan wannan me a ciki?
Ba zan taɓa yafe maka ba ishe kai ɗan iska ne a bashe.
ya sutura Allah.
Wallahi sai na ga ina ce ka bata min rayuwa Allah ya isa tsakanina da kai a bashe wallahi ba zan yafe maka ba. Wallahi ba zan yafe maka ba.
Abbas, me nake shirin gani? Abbas, mace ka ɗauko ka kawo gida har cikin ɗaki na? Duk ɗakunan gidan nan ka rasa inda za ka kawo mace, Abbas, sai ɗaki na? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi wallahi anti jifa ne wallahi anti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya ƙarya ake kin kashe ni Hajiya.
Tab. Dama abun da ya kawo shi cikin nan gurin kenan? Ya ce yana son ki ba aure ne ya kawo shi ba? Shegantaka she ta kawo shi? Ya shirya wannan tsiya a garin nan? Wallahi zai gane kuran shi. Zai gane kuran shi, zai san cewa ya shigo ya taɓa 'ya'yan Fulani.
Ya zai san gane zai gane cewa lalle ya zo cikin ƙauyen rugan Fulani, ya zo ya taɓa 'ya'yan Fulani. Don sawa zan yi sai an lalace jikin shi gaba ɗaya, sai ya rasa abin da yake masa daɗi a rayuwar shi na duniya, sai ya gwammace ma bai zo duniya ba, shi ya fi mishi sauƙi. Kin ji ko? Ha!
A radon Allah inna, ban san Abashi ɗan iska ba ne. Ishe mutanen birni duk 'yan iska ne inna.
Ba duka ba ne ai. Dama akwai wasu daga cikinsu ai 'yan iska ɗin ne, waɗansu kuma ba iskan shi suke yi ba ai. Hmm?
Allah ya isa tsakanina da Abashi, Abashi ya shushe ni ya koya min iskanci.
Ba a bashe ba, ko mase ne. Ko mase ne sai ya gane kuren shi. Yanzu gurin Malam Tanimu za mu tafi. Mu je mu sami Malam Tanimu, shi kaɗai ne zai iya wannan aiki, sai mun nuna masa cewa bai isa ba tukunna. Daga shi har uban nashi mai kuɗin da ake cewa yana da kuɗi. Sai mun gane kuren su. Kuɗin su duk sai ya kasa saya musu komai.
Yawa inna, a kakkarya shi inna.
Wani karya shi za a yi? Ai ba karya shi kawai za a yi ba. Ai lalata shi za a yi kawai. Tashi mu tafi.
Amma wannan yaro ya yi kuskure. Ya rasa inda zai yi haka sai a cikin jinsinmu? Lalle ko zan bambance masa tsakanin tsala da kindirmo. Me kuma kike so a yi masa?
Abun da nake so a yi mishi, so nake duk wani abu da zai lalata jikin shi da ka sani, ka yi shi, jikin shi ya lalace, ya zama abun tausayi a cikin duniya, ya gane kuren shi. Na san za ka iya, shi sa muka zo gurinka, kai komai da ka sani.
An gama. Me sunansa?
Ki faɗi sunan shi mana.
Abashe.
Abashe?
To ka ji suna.
Abashe?
Eh.
Gaskiya ne. Lallai wannan za mu koya masa hankali. Za mu nuna masa cewar bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Daga rana mai kamata yau ya zama tarihi. Daga kanki shi da ƙara irin wannan abin labarin su sai tarihi.
Na gode. Haka nake so. Haka nake so sosai ma.
Ce yanzu ina mafita. Gashi matar mahaifina ta kama ni da mace a cikin ɗakinta. Gashi ciwon zuciyarta ya tashi, ta faɗi. Ita kuma Abu ta tafi, ban san inda ta nufa ba. Kai na aikata kuskure mafi girma. Ashe kenan anti bata bar gidan nan ba, mai gadi ce min ta fita. Sai ranar dawowar ta ba. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha?
Shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba. Abbas halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara ka yi tunani. Ita duniya su tuna ausa ba'una ce dole za mu kwanta. Ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana kan duk halitta, ga rayuwa mai juyawa. Shi alkhairi daga Rabbana yake, sharri ai daga shaiɗan ne. Ita ƙaddara karɓar ta dole ne, ka ƙara haƙuri ci jarrabawa. Rayuwa hakan ta gada, ƙara don miƙe tauhidinka abadan Allah kar kai masa baki.